الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala, sannan tsira da aminci ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, ga ɗorawa a gabar da muka kwana a darasinmu cikin Jami'ul Ulum wal Hikam da muka gabatar a duk maraicen Juma'a kamar irin wannan lokaci a wannan masallaci. A darasi na baya, kada a manta, muna cikin sharhin hadisi na 18, hadisin da ke maganan ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha. A daidai wannan gabar muke sharhi muka kwana. Shin kowace hasana ce ke goge kowace sayyi'a? Mun ji maganganun maluma da dama. Akwai masu ambata hasanar da ke goge sayyi'a ko sayyi'ar da take goguwa ita ce ƙananan zunubai banda manya. Su ma aka yi bayanin sharaɗin a tuba daga ƙanana shine zai yiwu ƙananan ma a goge. Akwai kuma masu bayanin cewa innal hasanati yuzhibna sayyi'at umuman ne, duk laifi, babban kabira da ƙarami, babban zunubi da ƙarami, dukkansu to ana samun kankarewarsu da yin aikin alkhairi. Amma akwai masu bayyana idan hasana ɗin tana ƙunshe da tuba, to sannan ne za a iya samun kankara. To dai har muka zo zuwa ga ruwayar da take cewa duk lokacin da aka tsaida ma mutum haddi, haddin nan na matsayin kankarewa ga duk zunubansa. A shafi na 206, a shafi na 206 a can ƙasa za ku ga hadisai da ke nuna raɗaɗi da kan samu mutum a cikin rayuwa yana kankara zunubai, damuwa da ke samun mutum a rayuwa takan kankara zunubai, ƙuntata a rayuwa yakan kankara zunubai, ƙaddara a rayuwa takan kankara zunubai, samun kanka ba a yadda kake so ba, dukkansu suna kankara zunubai, amma in an kyautata alaƙa da Allah. To mun tsaya a hadisin la yusibul muslimu nasabun wala wasabun wala hammun wala huznun hatta shauka yushaquha illa kaffara Allahu biha khatayahu, wanda wannan hadisi ne ingantacce cewa musulmi la yusibul muslima nasabun, kunci, wahala, takura ba za ta shafi musulmi ba, wala wasabun ko rashin lafiya, wala hammun ko baƙin ciki, wala huzunin ko damuwa, hatta shauka, hatta ƙaya, yushakuha wadda za ta tsire shi, illa kaffara Allahu biha khatayahu, ba za ta tafi a haka nan ba a banza face sai Allah ya kankare masa zunubansa da wannan abu da ya tsire shi, da wannan damuwa da ya shiga, da wannan baƙin ciki da ya samu kanshi a kai. وروي عن علي أن الحد كفارة لمن أقيم عليه. رواية تازو daga Ali bin Abi Talib cewa haddi kafara ne ga wanda aka tsaida mashi haddin. وذكر ابن جرير الطبري في هذه المسألة اختلافا بين الناس. أما ابن جرير الطبري ɗaya daga cikin malaman ƙarni na huɗu, ya rasu shekara ta 310, shine farkon wanda ya fara kammala tafsirin Ƙur'ani Baƙara Hannasi, tafsirin da aka fi sani da tafsirin Tabari. So wannan bijimin malami ya shahara, ya haɓaka, ya Saita har ya kai ga zama kamar mai mazhaba tashi shi ma irin ta kanshi, mujtahidi mustaqilli. To Ibn Jarir Tabari a wannan mas'ala ya ambata saɓanin al'umma na fagen ilimi, cewa ba ƙauli guda ba ne. Warajjaha anna iqamatal haddi bi mujarradihi kaffara. Amma duk bayan ya gama bayanin maganganun maluma, sai ya ce haddi kan shi kadai shi ma kaffara ne. Wa wahana alqawla bi khilafi dhalika jiddan. Sannan ya ce duk wata magana da ta saban ban da wannan, ta saba ma wannan, to zance ne mai rauni. Qultu, malam ya ce sai na ce, wato shi Ibn Rajab kenan. Me ya ce? Ya ce wa qad ruwiya an Sa'id bin al-Musayyib wa Safwan bin Sulaym anna iqamat al-hadd laysa bi kaffara. Wannan su suna ganin yi ma mutum haddi ba kaffara ba ne, wala budda ma'ahu min at-tauba. Saboda haka sadda aka yanke mai hukunci za a zartar masa haddi, to dole ne kuma ya nadama, dole ne ya tuba. Warjahahu ta'ifatun min al-mutaakhirin. Sannan wannan kauli na Sa'id bin Musayyib da Safwan bin Sulaym an samu cikin mutaakhirina wanda suka zo bayan su sun yadda da zancen, sun goyi bayansa. Minhum al-Baghawi, akwai Imam al-Baghawi, sannan akwai Abu Abdullahi Ibn Taymiyyah. A tafsirin su su duka biyun sun faɗi wannan. Wa huwa qawl Ibn Hazm al-Zahiri, kuma wannan shine zancen Ibn Hazm al-Zahiri, wanda bayan mun ambata waye shi ne, tsarin mazhabar shi ya yake, ya labarin shi, da an ce Ibn Hazm al-Zahiri to sananne ne. To su ma shi ma yana da goyon baya a wannan zance. Amma sai malam ya ce wal awwal qawlu Mujahid wa Zaid bin Aslam wa Thawri wa Ahmad. Na farkon zancen Mujahid ne da Zaid bin Aslam da Imam Thawri da Imam Ahmad. Wa amma hadithu Abi Hurairah al-marfu, la adri al-hudud, la adri al-hudud taharatun li ahliha am la. Yace akwai hadisin da ake danganta ma ma'aiki daga Abu Huraira cewa ya ce, ni dai ban sani ba, shin haddi da za a yanke zai zama tsarki ne ga mai shi ko ba haka ba? Faqad kharrajahu al-Hakim wa ghayruhu, Imam al-Hakim da waninsa sun fidda shi, wa a'lahu al-Bukhari wa qala la yathbutu. Imam al-Bukhari ko ya faɗi illa ga hadisin, ya ce bai inganta ba. Wa inna ma huwa min marasil az-Zuhri wa hiya da'ifa. Ruwayan daga cikin marasil ne na Imam Zuhri, kuma suna cikin sinfi na hadisi mai rauni. To yanzu sai ku tsallaka shafi na 207, kila yanzu za a gane inda nake. Ga wanda bai gano ba ya gano, shafi 207, farkon shafi, sadaran farko. Wa galata Abdurrazzaq fa wasalahu qala wa qad sahha 'an an-nabi anna al-hudud kaffara. Yace Imam Abdurrazzaq la'allahu San'ani ya ɗau hadisin a matsayin mausul, amma malam ya ce wannan galaf ne, kuskure ne, alhali akwai wanda ya inganta cewa haddi na zama kafara. Duka ku manta a dai kan batun gabar ka bi bayan mummuna da kyakkyawa zai yaye, zai goge wancan mummuna. Wa mimma yastadallu bihi man qala al-hadd laysa bi kaffara qawluhu ta'ala fil muharibina. Yace abin da ke nuna maka dan an tsaida ma mutum haddi ba bai zama kafara gare shi ba, ai Allah ya faɗa game da masu muharaba, su ne masu yin yaƙar Allah a ƙasar Allah. Inna ma jaza'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada. Aya ta ce Bayyana sakamakon an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi, sai Allah ya ce zalika lahum khizyun. Yace wannan da za a yi masu wulaƙanci ne da ƙasƙanci a duniya. Sannan ya ce fi duniya wa lahum fil akhirati, bayan nan kuma a lahira azabun azim yana jiransu. To kaga da kafara ne sai a ce shikenan, da an zartar masu shikenan magana ta ƙare. Amma Allah sai ya ce illal ladina tabu, sai dai wanda suka tuba min qabla an taqdiru alaihim, tun gabanin ku samu kudura a kansu. Yace wa zahiri ya annahu tajtami'u lahum uqubatu dunya wal akhirah. Zahirin wannan aya na nuna tare da sakamakon mai aka yi masu zai zama uqubar duniya bata tunkuɗa ta lahira ba. Amma malam ya ce wa yujabu anhu bi annahu ذكر عقوبتهم في الدنيا وعقوبتهم في الآخرة ولا يلزم اجتماعهما، وأما استثناء من تاب فإنما استثناه من عقوبة الدنيا خاصة، فإن عقوبة الآخرة تسقط بالتوبة قبل القدرة وبعدها. Yace wannan ayar da kuka kafa hujja da ita cewa za a yi masa uƙubar duniya a yi masa lahira, ai ba za ta kuɓuta ba, za a iya ba ku amsa. Yace amsa ku shine a iya cewa wannan shine azabar duniya da azabar lahira a ƙaddarawa, amma baya nuna duka za a haɗa ma mutane don an faɗi azabar duniya da ta lahira. Amma da Allah ya ce sai dai wanda ya tuba, to in an lura wanda ya tuba ai ko uqubar duniya ma ba za a yi masa ba, domin cewa Allah ya yi min qabli an taqdiru alaihi, wanda ya tuba ya gyaru kan a kama shi, kan ya zo hannu. So kaga wannan ta ina za a ce uquba na kan shi? Ya tuba ya gyaru ba amma san shi ba kan ya zo hannu. Innal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihi, sai dai wanda suka tuba gabanin ku samu kudura a kansu. Saboda haka ya ce wannan at-tauba tasqutu qabla al-qudra wa ba'daha. Tauba ɗin nan tana nuna uquban lahira ta riga ta kuɓuta. Don haka idan mutum ya tuba kafin a kama shi, lahira ba za a yi mai azaba ba. Haka nan idan ma an kama shi ya zan tubar da ya kyakkyawa ce, shi ma ya tsira a lahira. Amma wanda ya yi tuba da sunan yaudara saboda me ya ga an ritsa da shi, sai yake faɗin wallahi shi har zuciyar shi ya tuba, ya zan a zuciyar ba haka ba ne. So wannan kaga dan an masa haddin duniya, Allah na jiran shi da na lahira. Wannan shine amsar da masu wancan ra'ayi suka ba masu wannan hujja. Sai malam ya ci gaba da cewa wa qauluhu sallallahu alaihi wa sallama wa man asaba shay'an min dhalika fasatarahu Allahu alaihi, fasatarahu Allahu alaihi fa huwa ila Allah in sha'a azabahu wa in sha'a ghafara lahu. Wannan hadisi ne da Ibn Rajab ya kafa hujja da shi akan nuni zuwa ga cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata ma mutane cewa su yi ma ma'aiki mubaya'a akan kada su yi shirka da Allah, kada su yi sata, kada su yi zina, har zuwa ƙarshe. To sai ya ce wanda ya cika daidai bai yi ko ɗaya ba, to ladan shi kammalalliya na ga Allah. To sai ya ce amma wa man asaba shay'an min zalika, wanda ko ya kuskure ya ɗanyi ɗaya daga waɗannan ko biyu, fasatarahu Allahu alaihi, sai Allah ya sitirta shi, bai to asirin shi bai tonu ba, fa huwa ila Allah, to sakamakon shi na hannun Allah. In sha'a azabahu wa in sha'a ghafara lahu. In Allah ya ga dama ya azabtar da shi, in Allah ya ga dama ya masa gafara.
To sai malam ya ce wannan sarihun ne fi anna hadhihi al-kaba'ir man laqiya Allah biha kanat tahta mashi'atihi. Yace wannan hadisi hujja ne da ke nuna dukkan wannan kaba'ir da aka lissafa, wanda ya gamu da Allah ɗauke da dakonsu bai tuba ba, to kai ahlus sunna zaka ce kana tahta mashi'atihi, yana ƙarƙashin mashi'ar Allah, yana ƙarƙashin mashi'ar Allah. Kun san in sha'a wa in sha'a aka ce shine mashi'ar, in sha'a wa in sha'a, har aya ta ce liman ya sha'u. So wannan ya sha'u ɗin ita ake nufi da mashi'a. Ya sha'u fi'ilinta ne, mashi'a suna ne da aka cira daga fi'ilinta, ko ka ce mashi masdari. Sha'a ya sha'u mashi'atun. Wanda duk ya mutu da kabira, ahlus sunna ba su ce masa ɗan wuta, sai dai su ce yana nan ƙarƙashin inuwan mashi'a. Allah sa mun riƙe kalmar. Ahlus sunna ba su ce ma wanda ya mutu yana laifi ɗan wuta direct, sai dai su ce yana ƙarƙashin mashi'a. Ina hujjar su? Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. So kan wannan kalmar mashi'a na fidda mana mazhabobi guda huɗu. Wannan mashi'a shine mazhaba ahlus sunna, cewa murtakibul kabira idza laqiya Allah bi kabiratihi fa huwa tahta al mashi'a. Wanda ya aikata laifi babba har ya mutu bai tuba ba, to yana ƙarƙashin ganin damar Allah. An riƙe wannan? Mu'tazila tun daga Ata ibn Wasil bin Ata, wanda ya i'tizali daga majalisin Hassan al-Basri, shi sai ya ce lahu manzilatun baina manzilataini, yana da masabki tsakanin masabkai guda biyu. Kun ga dai farkon kuskuren Mu'tazila da suka ce ma mai kabira yana da manzila baina manzilataini, sun saba ma Qur'ani, sun saba ma sunna. To Mu'tazila idan ya mutu ku me matsayin shi a gunku? Suka ce idan ya mutu ɗan wuta ne. Ana jin masu wannan ra'ayi? Ɗan wuta ba wani sassaɓani, suka ce ƙaunan wahidan kaɗa'an ɗan wuta ne. To Mu'tazila, ina kuke da maganar Allah na ceto? Suka ce ƙarya ne, ba ceto. Su ke da wannan ra'ayi? Mu'tazila. Saboda haka duk wanda ya mutu a kabira ɗan wuta ne, babu ceto. Duk wani abu da Allah ya faɗa na ceto ba su yadda da shi ba, kuma baiwa ƙwalwa dama ne. Kila in kun ji sunan ku ji kila nan yanzu ba wata ƙungiya mai wannan sunan, haka ne? Amma akwai mutane masu wannan ra'ayin. Don haka ko ka faɗi sunanka sunan, ko ka ɗauki ra'ayin, irin ku ɗaya. Kun san me ya jawo masu wannan matsala? Matsalar guda ce, ita ce taqdimul aqali ala naqali. Ku riƙe wannan ƙa'ida, taqdimul aqali ala naqali. Me aqali? Molanka, reasoning, tunano abu ko kuma tsayawa kawai ka dafa shi a cikin tukunyan molanka, wannan shine akal. Me na biyun? Annakal, shine abin da ya tabbata a Ƙur'ani, ya tabbata a hadisi, shine naƙal. To duk sadda kai wurgi da naƙal ka riƙe akal, ko ka ɗauki akal ka sa gaban naƙal, to wannan shine inda za ka wayi gari. Wanda ya ce duk wani nassi in ya saba ma ƙwaƙwalwa A aje shi waje ɗaya, ƙwalwar ita za a yi amfani da ita. Ku riƙe ‘yan uwana, ba ka da hankali wanda zai iya tsayawa ya ce shi ne zai auna maka hukuncin Allah wai ka gane daidai ko ba daidai ba. Gaskiya ne Allah ya ce afala ya tafakkaru, afala ya tadabbaru, amma wannan ba yana nuna ko Allah ya faɗa ba in ƙwalwarka ba ta ɗauka ba ka ce Allah kwashi kayanka, ƙwalwata ba ta yadda ba. Shi yasa duk harka abin da ya shafi lahira, nassi ne kaɗai za ka bi, ba ka bin ƙwalwa. Daga zarar rai ya fita, duk abin da za a yi bayan nan ƙwalwa ba ta da komai da za ta iya, don ba ta sani ba ko ba ta je ta gano ba, kuma ba wanda ya gano ya kawo, kuma abin ya saba ma hankali. Shi yasa za ka ji su suna ƙaryata azabar kabari, za ka ji su suna ƙaryata sirati, suna ƙaryata ƙiyama, suna ƙaryata mizani, suna ƙaryata awon ayyuka, suna ƙaryata amsar sakamako, tafkin alkawthara. Duk abin da aka ambata su ba su yarda da shi ba. Dan ne ƙwalwar ba za ta ɗauka ba. Kuma ko yanzu akwai 'yan boko aƙida masu wannan tunanin cewa kakka sallama ma Allah kawai kai tsaye, kai yi rizinin abu, kai wawa ne, Allah ya baka kwalwa kawai dan Allah ya ce a yi sai kawai ka sallama. Kai rizinin abu ka ga hankalinka zai ɗauka. In hankalinka bai ɗauka ba, kamar ma Allah abin shi. Dan shi ne ya ce afala ya tafakkaru. So ai tafakkur shi ya kai 'yan falasifa zuwa batan da suke a kai, falsafa da kake jin ana ambatawa, kuma matsalolin da suka samar da firak yayin da musulunci ya faɗi ya yalwa har ya kai ga naso ya haɗo da yankunan duniya da suka shahara da falsafa, sai suka musulunta, amma kuma wannan falsafa ba su sake ta ba. Daga nan ne aka dinga samun matsaloli. Sai a ce to da Allah ya ce, ni kuma a nawa fahimtar. To Allah yana cewa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Allah ya ce haka, ka ce ni a nawa ganin, bai zama mumini ba. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Ba wai kawai yadda ka amshi hukuncin Allah da manzansa a cikin abin da ya taso maka ba, thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan a ce kakka samu jin ƙaiƙai, Allah da ya ce kaza, ko ƙaiƙai ka ji akwai matsala. Sannan wa yusallimu taslima, dole ne mumini ya sallama ma hukuncin Allah sallamawa ta bai ɗaya wanda bai da turjiya, bai da ja, bai da tacewa. Wannan shine mumini kuma shine musulmi. Amma mai ganin ni sai na yi rizinin abu, in kwalwata ta amsa in yadda, in bata amsa ba ba zan yadda ba. Sai mu ce yalla ɗai mu'tazili, akwai waɗanda suka gabace ka a wannan tunanin. Taqdimun naqli aqli ala naql, gabatar da hankali akan abin da Allah ya faɗa. Yanzu in na tambaye ku a masu cewa ya za ka yarda da azabar kabari, Allah ta'ala idan zai mawana azabar kabari, to wanda ba a ma sa shi kabarin ba fa. Yanzu ba gagawar Fir'auna nan ba, ana zuwa ziyara ana ganin tafili. To ya za ka ce? Ko kana nufin Allah ba zai ma a Fir'auna ba, shi daban ne? Haka duk wannan me ake kira gabatar da kwalwa molonka akan nassi. In Allah ya ce zai yi, wallahi ba ka buƙatar ba Allah shawara cewa sai ya gaya ma yadda zai yi. Ai baka cika bawansa ba. Ai bawa shine wanda in an ce sai ya ce na yarda ban da ja. Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum ay yaqulu ne sami'na wa ata'na, mun ji kuma mun gamsu kuma mun yarda. Wannan su ne muminai. Saboda haka akan mas'alan mashi'a ne wannan bayani. Mashi'a na da mazhabobi cikin yatsu. Ahlus sunna sun ce wanda ya mutu akan laifi Yana ƙarƙashin ganin dama Allah, matuƙar laifin ba shirka ba ne, domin Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika, Allah na yafe duk abin da ba shirka ba, amma fa ba ga kowa ba, liman yasha. Mu'tazila suka ce a duniya manzila bainal manzilataini, a lahira kuma annaru tunjim, ba hita kawai, ba ceto. Su waye masu wannan ra'ayin? Mu'tazila. Opposite nasu su ne waɗanda ake ce ma murji'a. Opposite nasu murji'a, su kuma sun karkata akan raja, shine yasa suka zama murji'a. Su ne na gaya muku cewa su sun ce komin taɓargazar da ka kwasa, in ka gangara lahira dole Allah ya baka aljanna, domin ƙaddara ce ta sa ka saba mashi. In kuma ya hana ka aljanna, ya zalunce ka, saboda ai ba yin ka ba ne duk taɓargazar nan. Ba ya ce wa mata sha'una illa an sha Allahu ba, baka isa kai ba sai ya ga dama. Saboda haka shi ya ga dama ka saba mashi. Haka kana mutuwa da taɓargazarka, aljanna dole. Kuma su ma fa kaga suna da ɗan matsuguna, tunda dai akwai mashi'a cikin harkas, kuma akwai mai wannan ɗan wa kaji malamai, kuma mu sharholiyar mu sai ku ta tsoratar da mu. Ni wannan ma ra'ayin ya fi birge ni, in ji fa wani ba ni ba. So wannan su ne murji'a. Saboda haka kun ga akan wannan matsalar mashi'a ɗin nan, malam yana nana ta ne don ya san akwai masu wani ra'ayi saɓanin haka. Saboda haka nan ya ci gaba da cewa dakilan tahtal mashi'a, ya shiga ƙarƙashin mashi'a. Wa hadha yadullu ala anna iqamatal fara'id la tukaffiruha wa la tamhuha. Yace wannan ke nuna idan har haddi bai kankara kabira ba, to ko kayi sallah ba ta kankare ta. Fa inna umumal muslimina yuhafizuna ala al-fara'id, dan galibin musulmi ai suna yin salloli biyar, la siyama man baya ahumun nabi sallallahu alaihi wasallam, musamman waɗanda annabi rahama ya yi ma mubaya'a one on one. Ai wannan ba za ka ce ba su fara'id ba, amma ga shi ma'aiki ya ce amma wanda ya yi wani abu to yana ƙarƙashin mashi'a. Kaga da wannan farilla ta isa, da sai a ce to wancan alkhairi da ya kankara wannan abin da yi. Wa kharaja min dhalika man laqiya Allah wa qad taba minha bin nusus dalla min alkitabi was sunna ala anna man taba ila Allah taba Allah alayhi wa ghafara lahu wa baqiya man lam yatub dakhilan tahta al-mashi'a. Yace da ya ce wanda bai tuba ba, ya nuna wanda ya gamu da Allah alhali ya tuba, to dalilai na shari'a, ba fa hankali ba, dalilai na shari'a tun daga ƙur'ani da kuma sunna ingantacciya sun tabbatar da wanda ya tuba Allah ya karɓi tubar shi kuma ya gafarta mashi. Saboda haka waye ya rage a ƙarƙashin mashi'a? Shine wanda bai tuba ba har ya mutu ya gamu da Allah. Wa aidan fa yadullu anna al-kaba'ira la tukaffiruha al-a'mal. Yace to wannan kuma na nuna maka manyan zunubai sallah ba ta kankare su, zakka ba ta kankare su, hajji baya kankare su, su suna buƙatar wani aiki na musamman. أن الله لم يجعل للكبائر في الدنيا كفارة واجبة، وإنما جعل الكفارة للصغائر ككفارة وطئ المظاهر. Yace abin da zai nuna maka cewa ba su kankarewa, Allah bai sanya maka kaba'ir a duniya wata kafara ta wajabci ba. Kama a ce idan kai kaza kafara ka ta wajabci kai kaza. Wa inna ma ja'ala al-kaffarata lis-sagha'ir, ya ce an sanya kafara ne ga ƙananan zunubai, kamar kafaran da mutum ya kwanta da iyalinsa bayan ya yi masa zihari.
Kaga wani da waninsa ya tafi, wanda hadisi ne na Ibn Abbas, ba zina ba ne, amma laifi ne, saboda Allah ya ce fa'tazilun nisa'a fil mahid. To shi ma sai aka sanya kafara wannan shine sadaka, ciyar da mutum uku ko tufatarwa makamancin haka. Hakanan an sa kafaratu man taraka shay'an min wajibatil hajj, wanda ya bar ɗaya daga wajiban hajji. Kun san ita hajji bayan rukunai tana da wajibai. Rukunan hajji daban, wajibanta daban, sannan kuma tana da sunnoni. To wanda ya bar wani abu daga wajibban hajji, shi ma an sa kafararsa kamar yadda kuka ji a ayan wa atimmul hajji wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min al hadi wa man lam yajid. Allah ya lissafa fa in uhsirtum famastaysara min al hadi, sai ya ce wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hadi mahilla. Sannan ya ce faman kana minkum mariban aw bihi adan min ra'sihi fa fidyatun, kaga siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Wannan uku su ne kafarar wanda ya yi wani laifi na taɓa wajibin hajji. Zai yi siyam, zai yi sadaka, zai yi nusuk. Siyam, sadaka, nusuk. Aw irtakaba ba'd mahduratihi, shi yasa ya hada da nan cewa ko ya kada wajibi ko kuma ya ɗaya daga cikin mahduratul ihram, to wannan shi ana bin shi wannan ɗaya daga ukun nan da muka ji. Wa hiya arba'atu ajnasin, jinsi huɗu: alhadi, hadiyun, itqun, sadaqatun wa siyamun. Cewa zai ba da hadaya yanka, itkun yanta baiwa, sadakatun ba da sadaka, wa siyamun da yin azumi. Wannan huɗu su ne aka sanya ma wanda ya yi mahduratul ihram, abin da aka hana mai harama yi, kamar ya yi aski ga alhali ya sa harami, ko ya yanke farce alhali ya sa harami. ولهذا لا تجب الكفارة في قتل العمد عند جمهور العلماء. Dan haka ba a sa kafara ba ga wanda ya kisan kai a ra'ayin jumhurin maluma, saboda kabira ne. Duk wannan ana ta fassara wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, dan kada mu manta kan me muke magana. Cewa jumhurin malamai sun ce wanda ya kisa na ganganci bai da wata kafara, sai dai shi ma a aika da shi lahira. Wala fil yamin al-ghamus aidan inda aktharihim. Haka turmusassan rantsuwa ita ma ba ta da kafara. Ita ce wadda ka san ƙarya kake kuma manufa kenan kuma ka tafka ta. Amma wadda kana tsammanin kaza sai ya bayyana ba kaza ba, daban. Shi yasa wancan ya ce ya ayyuhal ladina amanu, a'a, wahfazu aymanakum, ayat suratul ma'ida, la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum. Allah bai kama ku da laifi bisa rantsuwa wadda ta zama ta lagwi, sai dai wacce ce ake kama ku da ita shine walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Ita ce wadda aka ambata fa kafaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Sannan aka ce faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin dhalika kafaratu aymanikum. To shi an sanya ma wadda ba yaminul ghamus ba, an sa mata kafara. Wa inna ma yu'maru al-qatilu bi itqi raqabati istihbaban, kama fi hadisi Wasila bin Asqa annahum ja'u ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi sahibin lahum qad awjab, cewa sun zo ma ma'aiki akan wani dan uwansa da yayi kisan kai, faqala i'tiqu anhu raqaba, ya ce ku yanka, ku yanta masa baiwa.
Ya'tiquhu Allahu biha minan nar, Allah zai yanta shi da ita daga barin wuta. Wa ma'ana aujaba ay amila amalan yajibu lahu bihin nar, ma'anan shi ya aikata aikin da ya cancanci shiga wuta. Wa yuqalu innahu kana qatala qatilan, tare da cewa an ce shi ya kashe wanda ya kisa ne, ba wai ya kashe wanda bai kisa ba, amma still aka ce sai ya yi wannan. Wa fi sahih Muslim an Ibn Umar annahu daraba abdan lahu. A wata ruwaya ta ce ya bugi wani bawansa ne, fa ataqahu, sai ya yanta shi. Wa qala laysa li fihi min al-ajri mithlu hadha, wa akhadha 'udan min al-ardi. Inni sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu man laqama mamlukahu aw darabahu fa inna kafaratahu an ya'tiqahu. Yace babu wani lada da ta rage ko da kuka ga na yanta shi, na yi haka ne kawai don neman kafara, amma ban da lada ko da ƙwaya tsinken nan, saboda na ji ma'aiki ya ce duk wanda ya mari bawansa ko ya daki bawansa, to bai da wata kafara illa ya yanta wannan bawa. Ya ce to fa in ƙila falil majami fi ramadana yu'maru bil kaf al mujami'u fi ramadana yu'maru bil kaffara, falima kenan? Fal mujami'u fi ramadana yu'maru bil kaffara. Malam ya ce zai yi wani ya buɗe baki ya ce, ah, to me yasa aka ce wanda ya yi jima'i a Ramadana ma iyalinsa sai ya yi kaffara? Wal fitr fi ramadana min al kaba'ir, alhali kuma shi ma ai kabira ne daga kaba'ir, karya azumi a Ramadan. Ƙila, sai malam ya ce sai a ce laisatil kaffaratu lil fitr, a ai shi ba an ce ya kafara ba ne don karya azumi, a wannan kafarar daban. ولهذا لا تجب عند الأكثرين على كل مفطر في رمضان عمدا. Dan haka ba a ce ma sauran da suka karya azumi da gangan ba cewa akwai wannan kafara a ra'ayin jumhur. Za ku ga Malikiya ne suka gallaza, suka nanata, suka yawaita faɗin kafara, amma wancan muhaƙiƙuna cewa suka yi wanda nassi ya zo da shi shine kaɗai. Wa inna ma hiya li hatki hurmati nahari ramadana bil jima'. Yace wannan kafaran ba ta zo ba ne ba dan karyawa, a'a, domin keta alfarmar yinin azumi, shi yasa aka ce wannan kafara. ولهذا لو كان مفطرا فطرا لا يجوز له في نهار رمضان ثم جامع لزمته الكفارة عند إمام أحمد لما ذكرنا. Shi sanya malam ya ce da za a ce mutum azumin shi ya ɓaci ko kuma ya aje azumi amma ba ta huskar da ta halatta gare shi ya aje ba, to in ya tafi a haka azumi ɗaya zai rama. Amma idan ya ƙara da kwanciya da iyalinsa, ganin aikin da ba azumin bari ya kwanta da iyalinsa, to Imamu Ahmad ya ce yanzu shi ma kafara ta hau kan shi. Wa mimma yadullu ala anna takfir alwajibati mukhtassun bis-sagha'ir ma kharajahu al-Bukhari. Yace wani abu da ke nuna har yanzu kankarewar zunubai dai ya shafi ƙanana ne banda manya, to akwai hadisin Imam al-Bukhari daga Huzaifa, qala bainama nahnu julusun inda Umar إذ قال أيكم يحفظ قول رسول الله صلى الله عليه وسلم في الفئة في الفتنة. Wata rana muna zaune tare da ma'aiki alaihi salam, a tare da Umar, sai Umar ya ce waye ya riƙe wata magana da ya ji daga manzon Allah akan maganar fitina? Kun ga su majalisar su majalisa ce ta neman ilimi. Umar ya ce waye ya taba jin manzon Allah ya yi magana akan fitina? Fitina, tare da cewa zamaninsu ba ta zamanto kamar yadda take a zamaninmu ba. Kala qultu, Hudhaifa ya ce sai na ce fitnatul rajuli fi ahlihi. Umar, kana maganan fitinan magidanci game da iyalinsa, ko magidanci wa malihi game da dukiyarsa, ko magidanci wa waladihi game da ɗiyansa, ko magidanci wa jarihi game da makwabcinsa?
In wannan kake nufi, tukaffiru has-salatu was-sadaqatu wal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Duk wannan fitintunun, to sallah da sadaka da umarni da kyakkyawa da hani daga barin mummuna suna kankare shi. Kun ga da daman mu kyakkyawa kai umarni da shi ko kai hani daga barin mummuna. Abinda muke ɗauka wannan na in na ga dama ne kawai in yi, ko ba haka ba ne yan uwa? Umarni da kyakkyawa, barin hani daga barin daga mummuna ko yin hani daga barin mummuna wajibi ne, ba wai mustahabbi ba. Kuma aiki ne mai ladar da yanzu har mun bashi, tunaninmu ladar ba ma hangota. Amma nan an gaya mana har zunubanka yana kankare ma, kuma aka daidaita shi matsayi ɗaya da sallah, aka daidaita shi matsayi ɗaya da zakka. Ku lura da hadisin cewa tukaffiru hassalatu was-sadaqatu wal amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar. In ka waye gari baka da kuɗin da za ka yi sadaka, in ka waye gari baka da ƙarfin da za ka yi wata nafila, kaɗai ka ga wani zai ba daidai ba ka ce na haka ba daidai ba ne, ladar da ka samu yana daidai da wanda ya nafila ya yi sadaka tare da kai ba kai nafila ba, ba kai sadaka ba. Kuma wannan shirin, ni na san farkon wa'azin sunna da mun fi karsashi, duk abin da ka gani ba daidai ba za ka ji komin jin nauyi ba za ka ji nauyi ba, za ka gaya wa mutum wani abu kaza bai halatta ba, abu kaza ba kyau, abu kaza ba haka ake ba. Amma ban sani ba ko garin Abuja ne ke da wannan salon yanzu, sai dai kawai kowa ya yi ta kanshi, wanda kuma wannan ba daidai ba ne. In muka yi shiru, shi yasa ɓanna za ta yi ta haɓaka, ɓanna za ta yi ta haɓaka domin ba mai ɗaga mata yatsa, kuma daidai za ta yi ta ƙara fakewa domin ba mai ɗago ta. Sai a wayi gari ɓarna aka sani, kuma ma ba mai ce ma mai ɓanna bari. Kila muna tunanin mu kai ga lokacin da za a ce ka zo bakin express ka samu wasu suna zina, ka ce wane da kun ɗan shiga daga cikin lungu da ya fi, wai kai ne mai imani. Amma sauran mutane haka za a wuce. To yanzu in kana lura an kusa kai gurin. Wani a iyalin shi ma ba zai iya cewa abu kaza ba kyau ba. Iyalin gidanka ka san wannan abun ba kyau, amma ba za ka iya ce musu ba kyau ba. ‘Ya'yanka na ba daidai ba, ba ka iya ce masu komai. Kuma wai har mu ta tunanin daga ina matsala take, ya aka yi ɓarna take ta haɓaka, kullum take ta ƙara samun kasuwa. Saboda haka mu farfaɗo da umarni da kyakkyawa, mu farfaɗo da hani daga mummuna. Saɓan Allah, kai in an ce maka babanka bai da kirki ko bai isa ya ce a yi ba a yi, bai isa ya ce a bari ba a bari, za ka ce bari in ba babbar riga guri yanzu za mu dambace. Uban nan za ya ce a yi a ƙi bari, ya ce a bari a ƙi bari, ya ce a yi a ƙi. To da mahaifinka da Ubangiji waye gaba? Ina jin mun ji menene Allah ya ce ƙasa na yi sama na yi in an saba ma Allah. Takadu samawatu yatafattarna wa tanshaqqul ardu wa takhirru jibalu. Duk wannan suna jin ba daɗi ne an da aulin rahmani walada, in an danganta ma Allah saɓan yana da ɗa. Mu me muke yi? Muna haɗa huska sai mu ƙyalƙyace da dariya, wani ma ya ga comedy. So shi yasa nan ya ce wal amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar duk suna kankara zunubi. Qala laysa an hadha as'aluka, Umar ya ce ba wannan nake tambayan ku ba. Wa kharrajahu Muslimun bi ma'anahu, amma dai yayi daidai da abin da malam ke magana, shi yasa ya kawo shi. Ya lokaci da saura.
Wa zahiru hadha siyaq yaqtadi daf'ahu. Wa fi riwayat lil-Bukhari anna Hudhayfa qala sami'tuhu yaqulu fitnata ar-rajuli فذكره, وهذا كالصريح في رفعه. وفي رواية لمسلم أن هذا من كلام عمر. Duk dai wannan ruwayoyin da suka tabbata ne akan wannan ruwaya, wasu sun ce kalamin Umar ne, wasu sun ce kalamin ma'aiki ne. Wa amma qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam lillazi qala lahu asabtu haddan, wani ya zo ya ce ma manzon Allah, na yi aikin da na cancanci haddi, fa alayya, ka tsaida min wannan haddi. Shi baya ɓoyewa, so yake a masa haddi. Fatarakahu hatta salla, annabi bai ce masa komai ba sai da ya sallame sallah. Thumma har sai da yayi sallah ya sallame. Thumma qala lahu inna Allaha qad ghafara laka haddaka. Sai ya ce masa, to ai Allah ya yafe ma haddinka da sallan nan da kai. Ya ce to ko da wannan ruwaya ta zo, falaisa sarihan fi anna al-murada bihi shay'un min al-kaba'ir. Haddin da ya faɗa ba lallai ba ne ya zan aiki ne daga cikin kaba'ir ya aikata, shi yasa aka ce sallah ta kankare. Don haka wannan duk dai raddi ne ga masu cewa sallah ba ta kankare manyan zunubai sai an tuba. Li'anna hududallahi ta'ala maharimahu, domin abinda ake kira iyakokin Allah su ne da inda ya ce ka aje to ka aje. Kama ƙala ta'ala wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Allah ya ce wannan dokokin Allah ne, wanda ya ƙetare iyakokin Allah ya zalunci kansa. Haka wata ayar tilka hududullahi fala ta'taduha. Haka wata ayar tilka hududullahi wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannat. Haka wata ayar wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududa yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin. Duk wannan ayoyi na nuna haddin Allah iyakarsa, ba lalle ya zan haddin Allah kabira ko kaba'ir ba. Ina fata mun gane. To a gurguje ce wa fi hadisin Nawas bin Sam'an an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi darbi masal al-islam bi sirat al-mustaqim. Hadisin Nawas bin Sam'an, ma'aiki alaihi salam ya misalta musulunci da daidaitacciyar hanya, shararren titi, alladhi ala jambaihi suwarani, wanda shararren titin a gefen shi na hagu da gefen shi na dama akwai fencing, su ne sur, nan an katange, nan an katange. Ina ga za ku ji hadisin a gaba kaɗan zai zo mana. Ƙala wasuwarani hududullah, ya ce wannan fence iyakoki su ne dokokin Allah, su ne iyakokinsa. Wa qad sabaqa dhikruhu bi tamamihi, ya ce ashe mun yi shi a baya. Fa kullu ma asaba shay'an min maharibillah, duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin dokokin Allah ya keta su, faqad asaba hududahu, ya taɓa haddinsa, wa rakibaha wa ta'addaha, ya hau kan katangar kuma ya tsallaka. Wa ala taqdiri an yakuna al-hadd alladhi asabahu kabira, in ma mun kaddara haddin da ya aikata kabira ne, to fa hadha ar-rajul ja'a nadiman ta'iba, sai mu ce to ai shi wannan ya zo ne yana ɗauke da nadama, shi yasa ya ce ma ma'aiki haddi ya hau kaina a man haddi. Wannan kan shi ya isa a ce ai ya tuba, saboda haka kuma dama maganar da ake wanda bai tuba ba ne. Wa aslama nafsahu ila iqamatil haddi alai, har ma ya kawo kansa a tsaida mashi haddi. Wan nadamu tauba, kuma nadama ai ita ce tuba, to wannan yayi nadama. Wa taubatu tukaffiru al-kaba'ira bi ghairi taraddudi, kuma ita tuba na kankara manyan zunubai ba wani taraddudi, hatta gagara ba dan majalisa uban gayya shirka, to idan an tuba shi ma Allah na yafewa matuƙar ba a mutu ba. Wa qad ruya ma yustadallu bihi ala anna al-kaba'ira tukaffiru bi ba'd al-a'mal as-salihah, yace duk da haka an ruwaito abin da ke nuna dai ana kankara kafara da wani sashen ayyuka na gari. Kaga zai koma mazancen baya na cewa dai ayyuka na gari, innal a'mala innal hasanatu yudhibuna sayyi'at, cewa kyawawa na tafiyar da mummuna.
Ya ce to ga misali, kharaja Imam Ahmad wa Tirmidhi min hadisi Ibn Umar radiyallahu anhu ma anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa qala ya Rasulullah inni asabtu dhanban aziman. Ya zo ya ce ma ma'aiki, ni na yi aiki babba na laifi, fa halli min tauba, Allah zai yafe mani? Qala hallaka min ummin? Annabi ya ce kana da uwa? Qala la, ya ce uwata ta rasu. Qala fa hallaka min khala? Ya ce kana da yar uwa ko kanwar uwa, ita ce khala. Qala na'am, ya ce eh akwai ta. Qala fa birraha, ya ce to ka je kai mata hidima, shine kafararka. Wa kharrajahu Ibn Hibban fi sahihihi wal Hakim wa qala ala shart ash-shaykhayn, lakin kharajahu Tirmidhi min wajhin akhar mursala wa dhakara anna al-mursala asahhu min al-mawsul, wa kadha qala Ali bin al-Madini wa ad-Daraqutni. Wa ruya an Umar anna rajulan qala lahu qataltu nafsan. Wancan ruwaya bayan an ambaci hanyoyinta mursal da mausul, sai ya ce kuma ruwaya ta zo daga Umar cewa wani mutum ya zo ya ce masa na yi kisan kai. Sai ya ce a ummuka hayya, mahaifiyarka na raye? Kala la, ya ce ta rasu. Kala fa abuka, ya ce mahaifinka na raye? Kala na'am, ya ce yana raye. Kala fa birrahu wa ahsin ilaihi, ya ce to ka je kai masa biyayya ka kyautata masa, shine zai zama kafaran kisan kan da kai. Thumma qala Umar law kanat ummuhu hayya fa barraha wa ahsana ilaiha rajautu alla tat'amahu an-naru abadan. Sannan Umar ya ce da mahaifiyarsa na da rai ya kyautata mata, ina tsammanin wuta ba za ta taɓa shi ba kwata-kwata. So kun ga wannan yake nuna muku mahimmancin iyaye umuma, kuma keɓance mahaifiya. Wa an Ibn Abbas ma'anahu aidan, ya ce misalin wannan ruwaya ta zo daga Ibn Abbas da wannan ma'ana. Da 26 kuma na ga da 25 kuke kiran sallah. Alam bara baya kusa. Me ab bayani, me abbatu? In akwai wurin kwanciya a tsaya. Ai wannan ne wurin tsayuwan in dai shi ake nema. Akwai mai tambaya? Akwai mai tambaya ko ba ku da shi? Alaikum salam.
Wannan can baya maganar Mu'tazilawa da suka ce a duniya yana bainal manzilataini. Wannan menene ma'anar wannan?
In an ce manzilataini shine ba sama yake ba, ba ƙasa ba. Ka san manzila? To shine su suna nufin ba mumini ba ne ba kafiri ba ne. Yana nan wata matsaya tsakanin kafirci da imani. Manzila ne kafirci, manzila ne imani. To shi yana manzila baina manzilataini, la ila can wa la ila nan. Kuma wannan ba a aya da yake ba ko a hadisi, kawai molanka ne. Na to shikenan, idan babu tambaya sai mu dakata a nan. Abinda muka ji Allah ya ba mu ladar sakure, Allah ya yafe mana. Kamar yadda kuka ji, wannan satin ne MPD za su yi fita, kuma na san wannan masallacin da zagewa da masu hanzari da himma da ƙwazo wajen wannan fita. Yanzu nan muka yi maganan da'awa, yana da kyau kada ka bari a bakka. Assignment ne za ka iya gabatarwa na shekara guda. Fitan nan taka ba za ka iya raba ɗaya biyu ba, za ta kankare ma zunubin shekarar da ta gabata da kanta. Sannan Annabi Rahma ya ce ma Ali bin Abi Talib, a gobe za a fita zuwa Khaibara. Da safe sai ya ba shi tuta, ya ce imdi ala rusulik, fa wallahi la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin ni'am, wa fi riwayati ghayr sahihaini khairun laka mimma tala'at alaihi shams. Yace masa ka tafi cikin natsuwa, ka tafi a tsari a matsayinka na jagoran tafiya, kada a tafi abin masu rauni, kada a yi guje-guje, kada a yi ture-ture, kada a yi ihwace-ihwace, kada a tafi da gaddama.
Wannan ya ce haka, wannan ya ce ba a yadda ba. Duka wannan fita ta da'awa tana iya samun matsala. Shine wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Kada ku tsaya jayayya sai abinda kuka fita ya ku rasa shi. To mahallin shahid ya ce masa mutum ɗaya ya shiryu ta dalilinka, to ya fi a baka duniyan nan dukkanta. Ashe ladan ba ƙarama ba ce. To bare ka yi sa'a, abinda na sani tun daga 2015 babu fitar da MPD za ta yi irin wannan ta cikin Disamba face sun dawo daga nemar sama da mutum 1000 sun musulunta. Wannan duk shekara ne. Kuma za ku ji in Allah ya kai mu sati mai zuwa makamancin wannan lokacin, a sati na gaba, tun da sati mai zuwa kila ya hada da ana kan hanya, makamancin wannan lokacin za ka ji irin dubban da suka musulunta ta sababin in kana da tufafi ka bada aka kai ma waɗannan bayan Allah suka ji daɗi suka musulunta, ko ka biya kuɗin mota, ko ka ba da direba, ko irin nan santar da ke ma ɗaukan mota musamman tare da baraden da'awa masu fita a tare da su, su je su ba da kalima, wasu ma har da mata. Za ka ji a waje ana fama da Goje ya amshi musulunci, can cikin gida kuma sai a ce ai tarora ta karɓa. So wannan babban alkhairi ne a irin wannan lokaci. Kada ka bari a baka labari. A tsari na MPD za ka iya fita da kanka, za ka iya ba da direba da mota, za ka iya ɗayan biyu, kuma za ka iya ba da na mai, za ka iya ba da maganin asibiti, za ka iya zamantowa likitan da zai je ya ga marasa lafiya ko likitan dabbobi. Duk dama ce wannan. Haka 'ya'yanku kayan nan da aka yi masu na sallah suka yi masu kaɗan saboda ana ta zuwa boko ba a samu an sa ba. To in aka kai ma waɗancan mabukatan za ku ga yadda za su yi ta murna kama an masu kayan sallah. Saboda haka kada ka bari a bakka a baya, ka yi ƙoƙari ka zamanto ɗaya daga cikin wanda zai sanya tashi gudunmuwa. Allah yana wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Sannan alaihi salam ya ce man da'a ila al-huda falahu mithlu ujuri man tabi'ahu. Wanda ya kira zuwa ga shari'a yana da kwatankwacin ladan wanda ya saurara ya bi wannan shari'a. To bari a ce dalilin ka ne wane ya musulunta. Kuna tunanin da manzon Allah da sahabbai sun haƙura da Makka da Madina, mu yanzu duk sunan mu da daidai yadda yake yanzu yake, ai da yanzu wani sunan muke amsawa ba wancan ba. Kun dai san kuma yau su rumba rumba su abin ga su ne tushen. Don haka da yanzu da tarna tsakwaran kwatsa a radu muke rantsuwa. Amma da a wannan kai ka san ladar sallah a Makka, amma sahabi ya bar Ka'aba ya taho da'awa. Ka san ladar sallah a Madina, amma sahabi ya bar Madina ya tafi da'awa. Wani ma a can ya rasu. Kai ka san harkar da'awa babban lamari ne. Saboda haka mu daure mu ga mun yunƙura ba a tafi aka ban mu ba. Kuma so ɗaya ne gashi na yanzu da an dawo shi kenan, sai kuma baɗi in Allah ya kai mu. Allah ya ba mu iko ya kuma kaddara mu zamanto an tafi da mu a samu babban nasara. Allah ya sa a je lafiya kuma a dawo lafiya. Wannan shine ko. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.